Ga fair value gap. Idan aka kula, order block gashi nan. Da yawa ba su san menene ake kira order block ba, da yawa ba su san me ake kira fair value gap ba. Wasu kuma sun riga da sun sani amma ba su san yadda yake amfani ba. Idan kai sabo ne a wannan channel ɗin, kai subscribing ɗin shi, ka kuma yi liking, kai sharing ma 'yan uwanka. Idan kana da wata buƙata, kada ka nemi a private, ka yi min comment a ƙarƙashin wannan bidiyo, zan amsa maka shi a ƙaramin lokaci ba tare da ɓata lokaci ba. So now za mu shiga cikin topic ɗin mu ga menene za mu yi covering a wannan class da damu yi. Order block or fair value gap, wanne ne za ka zaɓa? Zaɓi guda ɗaya, zan baka shawarin wanne za ka yi amfani da shi. A wannan bidiyo za mu yi covering ɗin abin da muke kira concept of fair value gap, FVG and OB in details. Zan ba da fashin baƙi gwargwadon ilimi nake da shi akan menene, akan fair value gap da order block. Abu na gaba, dan ba da rules and regulation da rules. Zan ba da yanayin yadda, wato tsare-tsare yadda ake shiga a yi applying, a aikata shi a aikace a cikin market, yadda za ka samu riba masu ɗumbin yawa gurin amfani da me techniques, wato yanayin irin kalan kasuwanci na hikimarka a kasuwa wacce za ka yi ka samu profit, ma'ana riba akan wannan business namu ta harka ta trading crypto ko forex. Wannan crypto ne. So a nan kuma zan ba da OBs and FVG trading strategy, wato hikima wacce nake da shi, zan amar muku da shi in Allah yadda a wannan a game fair value gap da order block, wato cunkushesheniya da ake samu na gurin kasuwa a game ga yadda ake zuba kuɗi a kasuwa da kuma yadda kuɗi yake kai dai. Entirely yana nufin saukan kuɗi a kasuwa ita take kawo hasala na abun nan, a fitar fair value gap a kasuwanci. Wato shi kuma OB, ma'ana order block, ba wani abu ba ne, inda kasuwar take ƙarewa ne, ma'ana ƙasan kasuwa da samar kasuwa. Yana ba da matuƙar wahala gurin shiga kasuwa a wannan gaɓoɓin. So zan ba da fashin baƙi a kansu gwargwadon ilimi. Abu na gaba shine my personal what? Psychology, yanayin abun nan nawa ni wadda nake da shi akan kasuwanci, psychology na akan kasuwanci. Wasu abubuwan ku yi haƙuri, ba za su faɗu a Hausance ba sabili da kada bidiyon ya muku tsawo. Shine abu na huɗu. Abu na biyar kuma za mu shiga cikin real candlestick patterns chart, sorry, kasuwa, mu ga yaya abun suke. Bari mu dukufa mu ga mu sunkuya zuwa next abun nan. A yadda kuke ganin wannan candlestick ɗin, wannan kasuwar yadda ta zo, chart ɗin nan ya nuna mana. Idan aka kula, na ba da wani aji akan abun nan, power of three, shine ina ga class ɗin da na bayar last a wannan channel ɗin, wanda kasuwa za ta yi consolidation. Akwai wani aji da zan zo in bayar, yanayin movement ɗin kasuwa, tafiyar kasuwa kala 10 da take yi ko kuma kala bakwai, wadda mutane da dama ba su san shi ba kuma kuna buƙatan ku san shi. Akwai base rally, akwai base rally base, akwai rally base drop, suna nan kala daban-daban, duka zan zo in bayar. Duka waɗannan harka ne wacce in ka bi su, ka bi bidiyon nan sannu hankali, za ka iya samun hikima yadda za ka abun nan. Ba wai zuba kuɗi a kasuwa shine kasuwa ba, ba daɗewa ba a kasuwa shine kasuwa ba, menene ka rasa a kasuwa, wannan shi yake determining ɗin ilimi da ka samu. Kar ka kuskura ka rasa dala ɗaya a kasuwa ba ka samu ilimi akan wannan darasin ɓatan dalan ka ɗaya a kasuwan ba. Wannan shine hikimar kasuwancin nan namu. So menene abu na gaba? Ina so na yi bayani akan wannan kasuwan. Kasuwan nan tana rally, tana basing a nan. Smart money suna gathering liquidity. A take sai aka samu sweeping ɗin liquidity. A class ɗin baya duk wanda ya kalla ya riga da ya san me ake nufi a wannan wurin. Sai aka samu liquidity sweep, dole kasuwan kawai already ƙarshe za ta dawo ƙasa ne. Kasuwan sai tukuru sai ta gangaro ƙasa gaba ɗaya kawai cat sai ta duro. To kai kuma menene za ka yi a nan?
In za ka yi smart money concept, idan ka kula, sai kasuwan sai ta zo ta ci gaba da consolidation, ta fa zuge duk wanda yake saman nan, ta taɓa shi, ta fidda mutum daga sama. Stop loss ɗin nan, sai aka yi filling order daga gurin, sai kasuwan ta dawo ƙasa. Tsaban tsiya, sai suka sake manipulating, sai tana tafiya a consolidation. To bari mu yi maganin kasuwan in muna tare da ku a nan gurin. Abun da yake faruwa a nan, an samu pressure na kasuwa a nan, an zuba kuɗi, sai kasuwan ta yi creating ɗin bearish order block, sorry, bearish fair value gap. Akwai abun da nake so a gane. A fair value gap muna da bullish, muna da bearish. So yadda ake zana su kala biyu ne. Mun riga da mun san candle ɗin bear candle yana fara, yana buɗewa daga sama ya kulle daga ƙasa, sabili da wannan dabban a aji na baya na yi bayani, ita bear tana pressing, tana kama mutum daga sama ne ta yi dropping ɗin shi down. Psychologically, logically, in ka bi za ka samu to ya kamata abun ya faro daga sama, tunda bear candle ne, sai ya dawo ƙasa. An gane? To tunda muka ce bull kuma ɗabi'arsa ne ya daki abu daga ƙasa, ya ɗauke shi ya harba shi sama, so candle ɗin yana buɗewa daga ƙasa ya kulle a sama ne. An gane? Wannan hikima ce wanda na baka mai sauƙi don ka gane. To idan za ka zana fair value gap na kasuwa tana dawowa ƙasa, ga yadda ake yin shi. Shi yana faruwa ne a candle guda uku. A previous class na faɗa, kuma ina da shi, ka je ka duba ƙasan bidiyon nan, akwai fair value gap abun nan class da na yi duka, zan sa na sa link ɗin a ƙarƙashin wannan bidiyon. An fahimta? So ana farawa ne daga candle 3, candle 2 da candle 1. To yaya za ka zana shi ne? Ga yadda za ka zana shi a sauƙaƙe. Candle 3 ƙasarsa, ba wai bodin shi ba, in akwai tail ka zana tail ɗin. Candle 1 shi kuma opening ɗinsa, sai ka zana, in akwai tail ka zana, in ba tail ka zana body. An gane? To tsakanin nan shi ake kiran shi fair value gap. Ban san ko an fahimta ba. Ya kamata an gane. Ka duba class ɗin ƙasa, za ka samu link ɗin, ka je ka kalli wannan bidiyon ɗin, zai taimaka maka. So now, menene abu na gaba da daka yi? To sai ka jira kasuwan nan. Ga yadda daka shiga wannan kasuwan. Ba mu zo gurin ba, amma zan baku wannan ajin. A daga nan gurin da mu fara dokan taɓa shi saboda a fahimta. Wannan sunnan kasuwan nan shine kasuwan nan zai dawo nan gurin, zai zo ya yi retesting ɗin nan gun kafin ya sake dawowa ƙasa. Idan an tuna a ajin baya da na bayar, ina ga wata 2 ko 3 baya, shine na ce law ɗin kasuwa, ƙa'ida na kasuwa, in tana tafiya ƙasa, opportunity tafiya ƙasa ake nema, ba a neman opportunity tafiya sama da wuri, sai in an samu abun da muke kira changing of character ake nema. So bari mu je abun nan namu na gaba mu ga menene fair value gap. Yana da rules ɗin shi, yana fitowa a guri guda kamar uku. Abu na farko, za ka iya samun fair value gap ƙarami wanda bai wuce ɗan kafeɗe ba. Akwai fair value gap babba wanda ya yi biyun na farko. Akwai fair value gap kuma zai iya fito maka har guda uku a tafiyan kasuwa guda ɗaya. To a nan complication ɗin yake a wannan gurin. To wanne ne za ka yi trading a cikinsa? Yaya ake trading ɗin wannan kuma mai faɗi? Yaya ake trading ɗin wannan ƙaramin? To bari mu ba mu yadda ake trading ɗinsu. Ka zo ka haɗu da fair value gap ɗin da ake kiran shi ɗan ƙarami, gashi nan a nan yadda kake ganin sa kamar haka. To ba wani abu da aka yi ba, kasuwan ta tafi sama, to sai ka jira ta. Tunda in ka kalli candlestick pattern nawa na faɗa, wannan sign ne na rejection na kasuwa za ta dawo ƙasa. To amma ko ta gaya maka za ta dawo ƙasa ko kar ta gaya maka za ta dawo ƙasa, abin da muke dubawa smart money concept shine a nan za ka duba wani fair value gap ne kake da shi a kurkusa da kai. To wannan fair value gap ɗin shi kuma yana nan kaman kuran ƙarfe ne a kasuwa. Idan har ka gan shi a guri, to kasuwa sai ya kira kasuwa ya zo wannan gurin. Menene ya sa dole ya kira kasuwa ya zo wannan gurin? Abu ɗaya ne zuwa biyu. Duk entirely ga baki ɗayanta kasuwan ta ta'ayyara ne akan neman kuɗi. To menene sunan kuɗin nan da muke neman sa a wannan kasuwan? Shine liquidity. To a ina ake samun liquidity ɗin? A saman kasuwa da ƙasan kasuwa, ma'ana demand and the supply. A dinga natsuwa a kalli bidiyon nan. In ka ji bidiyon ya ma daɗi, yi sharing mun shi iya abun da daka mun kyauta nake baka class ɗin.
To tun da aka samu wannan fair value gap ɗin, to yana tabbatar maka da cewan zai dawo kasuwan nan, zai dawo ya zo ya taɓa nan gun kan ya ci gaba da tafiya sama. To kai kuma me za ka yi? Sai ka yi targeting. Wato akwai shawara guda ɗaya, ka natsu kana jin bayani na. Gaggawa shi yake sa ka asara a komai, malam. Bawan Allah, ka natsu, kar kai gaggawa. Kasuwan nan ba ta gudu, ba a son gudu. Shine bambancin crypto da forex. Kana da opportunity da dama. In wannan bai samu ba, tafi ka nemi wani, malam. Dole sai ka yi trading din Ethereum ne ko dole sai ka yi trading din Solana? Akwai wasu coins da dama, ka gane? So now in ka zo ka samu wannan opportunity din, to sai ka zo nan gurin, sai ka yi tapping din shi a exchanger. In ka taɓa kan candle nan, ka san zai nuno price a nan gurin. To sai ka zo ka yi placing din order ka buy long. In kana future trading, in spot trading kake, ka yi placing din order a nan, limit order buy. Ko kasuwan nan zai kai 24 hours ne, damuwanka shine risk reward ratio. Ka saka $20 gurin neman $40 ko 50. Sannan kana buƙatan abu guda ɗaya zuwa biyu a trading, shine yake baka wahala, na sani. Kuma in na faɗa zaka ji shi, zaka ce la ila wannan bawan Allah fa ya laɓe ne yana kallon trading nawa. Me yake baka wahala shine na shiga kasuwa, ni kullum sai na yi kasuwa. Sai kwakwalwarka sai ta manta cewan kasuwa fa ba kullum ake samun riba ba. Kai kuma ka ce wai kana da ka shiga kasuwa sai ka samu riba yau. Kana gaggawa, sai ka ce ai riban dala ɗaya, asaran dala 1 ba komai bane, bari in fita in nemi wani opportunity. In ka nemi wannan opportunity, kaga ya daɗe maka, ya baka asaran 0.4 cent, sai ka ce wannan ma ba komai bane. Wannan shine mentality mu a Najeriya, muna rena kuɗi. To idan ka tashi zaka samu kayi asaran 0.3 cent a trade ɗaya, 0.4 cent a trade na biyu. Kar ka manta fa, 3 cent nan da kai losing, kai losing din almost 6 ne, saboda kamfanin ba babanka bane yake da shi. Dole su cire gas fee din abun da suka baka ka shiga ciki kana neman kuɗi. Nan kuma za su sake cirewa, ma'ana an samu 7. Sai kai irin haka guda bakwai, sai ka duba in ka shiga trade da $20 ne, sai ka ga ta dawo $16, kai ka rasa ya aka yi. Wannan shine matsalar ka na farko. Na biyu, kana shiga kasuwan kai baka san me kake ba, ka miyar caca kake yi, ka manta cewa business kake yi, baka da target. Ka shiga kasuwa da $20, baka san nawa ka zo nema ba. Kawai daga ka samu kaza, kai kawai ka san kaza ne. So wannan shine matsalar ka a kasuwanci. So let us back to our business and treat, mu yi treating din wannan trade din, mu ga yaya za mu zama profitable a cikinsa. Abun da za ka yi shine, a nan sai ka zo ka yi placing order a nan gurin. This is where you are going to place your order, an gane? In kai placing order ka a nan, sai ka tafi kawai ka yi bacci, ka ci gaba da activities ɗinka. Kasuwan nan dole za ta dawo nan insha Allah, ta zo ta yi tapping. Yana tapping zai ɗauke ka ku tafi. Inda za ka sa take profit naka kuma a nan gurin. Idan ka saka a saman wannan gurin, to kana cikin matsala. Kasuwan za ta iya ta zo, ba za ta yi maintaining ɗin nan gun ba, sai ta zo sai ta juya tun bata iso wannan, bata haye gurin ba. Daga nan kan wannan gurin sai ta juya ta koma ƙasa. Sai ka zo ka duba, sai ka ga ta ɗauke ka, ta yi refilling, ta yi filling ma order ka, har ta je ta baka profit, ta sake dawowa. So in ka kula da ka ga ka taɓa yin wani abu kamar haka, na sani in ka daɗe. So menene next abun da za ka yi? Stop loss ɗinka sai ka saita shi a ƙasan order block naka. Ba mu zo kan order block ba, zan zo sanar da kai meye order block a gaba, an gane? So the next image namu shine zai bamu yadda menene second fair value gap, fair value gap mai faɗi wanda ya fi na farko. Gashi nan. To ya ake trading ɗinsa? Shi ma kuma za ka daure. Idan muka ce mun sa kasuwan nan daga tsakanin nan gurin, in muka saka stop loss ɗinmu a ƙasan nan gun, an gane, ya yi girma. Abun da muka zo nema bai kai stop loss namu ba, an gane? So wannan trading ɗin jahilai kenan. To kada ka shiga trading ɗin nan, ya fi ma fa'ida akan ka shige shi.
To abun da za ka yi shine ka bar kasuwan ta tattaro kanta ta dawo, sai ta zo maka nan har daidai nan gun, sai ka shiga kasuwan a nan daidai order block ɗin nan. Sabili da za ka iya maintaining ɗin asaran da yake nan gurin idan kasuwan ta tafi against you, don in ta zo za ta yi mitigating ɗin iya nan gurin ne sai ta juya. To amma idan ta tafi against you, sai ka zama a nan. Shawara a nan kuma again, kada kasuwa ya ɗauko ka wai kana ga kamar zai taɓa stop loss ɗinka ka sake ƙara stop loss. Wannan kana jahiltan kanka ne. Ka bar kasuwa ta taɓa stop loss ɗinka, shi ma kasuwanci ne. Za ka gane abu guda, za ka samu ilimi na ka bar stop loss ɗinka ya daka, to wataƙil baka sa shi a inda ya kamata ba ne, sai ka bar shi a wannan wurin har kasuwan ta zo ta ritsa ka ta dake ka a wannan gurin. Ina fatan kana fahimta. So stop loss, hitting your stop loss in a trade, kasuwa ta zo ta cin maka a stop loss, shi ma ƙarin, shi ma kasuwancin ne. Amma me don kasuwan nan ta zo ta taɓa stop loss ɗinka, misali a wannan gurin da kake gani muke tare da kai a nan, sai ta zo ta hitting naka, ka shiga kasuwan daga nan, sai ta zo ta hitting stop loss ɗinka a nan. Idan misali future kake, ka ɗau lot mai yawa, Za ka samu kwata-kwata bata ci a cikin, in ka sa $100 ka ɗau lot ɗin 10x, za ka samu ta ci bai kai $30 ba. Amma in ka shiga kuma daga nan ne fa middle, da ka samu kasuwan already ma da ta yi liquidating ɗinka kafin ma ta zo ta yi tapping naka a nan gurin. Fatan an gane. Waɗanda suke spot kuma suna da chance ɗin da za su iya saka stop loss ɗinsu ma a higher, ya zama yana ƙasan nan gurin, ƙasa ma da nan har nan. Sabili da duk inda kasuwan nan ta zo, ko $200 ka sa, ba za ta iya cin wannan gurin ba, za ta iya dawowa ta yi correcting ta koma sama. Wannan shine. Next one shine complicated one ɗin. Wannan shine inda lissafi yake, amma kuma in kana da hikima a class, a abun da na faɗa a baya, kana da hikima, za ka gane menene za ka yi. Fair value gap ɗin nan guda nawa ne? Kan gata nan guda uku ne, an gane? So za ka yi targeting ɗin discount zone naka ne. Akwai abin da muke kira retracement tool namu, Fibonacci. Ina ga zan ba da class gaba kaɗan a kan shi, shi kaɗai, yadda ake shiga trading da shi. Shi tool ne na trading na technical analysis wanda ake gane iya inda kasuwa za ta juya. Wani za ka ga kasuwa tana ta tafiya sama, sai ka zo ka ce ai kana tunani ya gama shiga daga nan, ta gama ƙure tafiyanta, bari ka shiga short trading, sai ta ci gaba da tafiya. Ka sake cewa ai ta ya kamata ta gama daga nan, bari ka bi ta, sai ta sake ci gaba da tafiya. So da Fibonacci tool muke gane wannan gurin har ka shiga kasuwa a discount zone. So insha Allah zan bamu abun nan class akan Fibonacci. In kana buƙatar sa, ka je ka rubuta min a comment section kawai. Ka yi subscribing channel ɗin nan, ka yi sharing ma 'yan uwanka. So now idan ka yi applying ɗin shi nan 50%, nan 62. So da 50% da 62 ɗinka nan su ne muke kira discount zone. Bi ma'ana, menene muke nufi da discount zone? Shine a nan in ka kula daga inda ka shiga kasuwar a nan, kaman a na farko da na bayar, previous market, previous fair value gap, zuwa wannan wurin, in ka kula za ka ga asarar ba ta da yawa. So a kan ka ce wai kasuwan ai akwai abun da yake damunka, kai sai ka ce wai kasuwan kana kallon shi. Wato mutanen nan suna amfani da ƙwaƙwalwa ne suke wiping naku. Kai yanzu damuwanka kasuwan nan ta zo a ɗan ƙaramin lokaci ta taɓa ka, ka ci kasuwan ta koma a ɗan ƙaramin lokaci. A'a, ai ba kai kake da kuɗin ba, kai fa retailer ne, baka da komai, baka da ko sisi a cikin kasuwan compared to market formers. Ya za ka fara haɗa kanka da kai kana Najeriya, naira dala 1 yana matsayin kuɗin ƙasanka 1,700, wanda su naira su ɗaya kenan. Idan ka ɗauko miliyan ɗayan ka, $500 ce, har ma ba wani abu a cikinta. Neran su miliyan 1 kuwa kuɗi ne biliyoyi a kuɗinka na ƙasan nan. Kai tunanin nan da Allah ɗan uwa, kana following nawa za ka samu good ideas ina bayarwa. Shi yasa na ce bayani na sometimes, wani lokacin ya fi abun da nake bayarwa a rubuce, sabili da ina amfani da wasu psychologists da nake da su yayin da nake class, nake amarma mutane shi.
Wanda kuma in dan ce zan bi abun da kowane YouTuber yake yi ne yake bayarwa, kawai sama-sama ake bayarwa. No, bayanai na suna amar maka wasu abubuwa masu quality. Damuwa na guda ɗaya ne, free na baka shi, ka yi subscribing kawai, ka zauna ka ji bayanan da kyau. So now discount zone naka zaka zo ka shiga. Idan ka shiga kasuwan daga nan, nan order block naka ne, so sai ka sa stop loss ɗinka a ƙasan order block. Idan ka kuskura ka ce zaka shiga kasuwan daga nan, stop loss ɗinka zaka sa shi a nan, ka sa shi a dangerous area, fair value gap zone ne, is a magnetic area of trading. Zai iya zuwa ya tapping ɗin gurin ɗin ya cire ka a kasuwa. Idan ka saka a order block, still dangerous area ne, saboda demand zone ne, a gurin ake ɗaukan kasuwa, ƙurewar kasuwa kenan. So kana buƙatan kai haƙura ka bar kasuwan nan ta yi correction zuwa nan, sai ka ɗauke ta. In ta zo ta tapping naka a nan ma ba damuwa. So let us go to the next. Menene to order block nan ne? A nan zan fahimtar da kai me ake kira order block. Order block shine ƙarshen zuwan kasuwa ƙasa ko ƙarshen zuwan kasuwa sama a wasu gaɓoɓi, ba a koda yaushe ba. Zan iya kuma in sake ce maka inda kasuwa take tara kuɗi, dukiya yake taruwa a gurin kenan. Misali a nan idan muka ce ina order block, muna da order block gurin guda biyu a nan. An gane? Ga ɗaya which is minor, yawwa, wannan shine deep one. So guda biyu ne, kasuwa za ta iya maka wawanci sai ka sa a kanka. Amma idan you are smart, ka riga da ka gane ai ga inda kasuwan take rejection ɗin, gashi nan. So now target ɗinka shine mai, the next target ɗinka shine kasuwan ta zo wannan gurin, sai ka shiga kasuwan. To amma idan kasuwa ta yi going against you, kada ka ɓata rai, kar kuma ka zama frustrated. Is part of the business. Me yasa na yi losing ɗin wannan kasuwan? Kawai abun da nake so ka sa a ƙwaƙwalwanka kenan. Za ka yi winning trade next. An fahimta? So za mu zo za ku ga trade ɗin da za mu yi placing. Za mu je kan trade, za ka ga abun da ya faru da kasuwan. So this is order block. Ga yadda ake gane order block. Order block yana faruwa ne tsakanin candle number one and candle number two, wanda a ƙarshen candle ɗin da aka samu akwai inefficiency, infilling, akwai spacing between. Wani kuma za ka samu ya yi taking menene, ya yi taking, ya zama candle ɗin farko yana ɗan sama da candle naka, eh, candle na biyu yana saman candle na farko, ko kuma za su iya zuwa su buga bracket, dukkansu za su iya buga bracket a haka, duka sun yi filling, babu wani space, ba wick of the candle a ƙarƙashin su. Wannan su ake kira order block. Ƙarshen inda kasuwa take, inda kasuwa ta tattara kuɗi, nan ne order block. To daga gurin ɗin smart money suke placing orders. Idan manipulation kuma ya zo zai tashi, za su iya maka tsinken tsikara su daki ƙasa, kasuwan ta juya sama. So a next class akwai class ɗin da dan yi regarding yaya ake magance manipulation na smart money. Win-win trade nake kiransa. Ni kaɗai na ƙirƙiri applying, ban taɓa kallo ba, ban taɓa samun wani kuma wanda ya bani wannan ba, ni ne na ƙirƙiri kayana da kaina. So wannan is a strategy da dan bamu shi kyauta insha Allah. So now ya za ka shiga wannan trade ɗin? Gashi can a can na nuna maka ai ga order block zone naka. To ya za ka yi placing trade ɗin? In ka kula, ba a shiga trade ɗin daga nan ba, an yi targeting ɗinsa, gashi nan a nan. Kasuwan nan ya zo ya yi mitigating, ya yi tapping ɗin, yana tapping order block nan ya sake juyawa. So ga inda ya kamata kai placing order ka. A second candle da kana placing order ka, ending of the second candle, inda gangan jikinsa ya ƙare. Bari in kai ka, kada ka ce wannan ya min bula-bula ya wuce. Ga gurin inda gangan jikinsa yake, a gurin za ka nemi placing order ka, ƙasa kuma stop loss, sabili da kar ka bar shi ya zo nan. In ya zo nan kaga ai risk reward ratio babu. We are looking profit this zone, and then kuma mun saka stop loss namu ya kai nan. Faɗin inches ɗin nan da nan, in ka kula na ƙasan nan yafi.
So this is rubbish trading. So yadda abun ne yake tafiya kenan. The next one is this. Ga nan mun shiga cikin chart, za mu yi amfani da order block mu shiga trade, sai mu ga influence ɗinsa. Idan ka kula a nan, kasuwan nan ya yi dropping down, sai ya basing, sai ya rally. Ana ganewa? Sai ya zo ya mai retracement. A nan gurin sai aka samu order block, small minor order block. To kafin kasuwan nan ya ɗaga, da kasuwan nan ya tashi a nan, kada ka ce min ka kula ka natsu inda da ka shiga kasuwan nan nake so in koya ma. Ga yadda da ka shiga kasuwan nan, tun da kasuwan nan yanzu a nan gurin ya zo, in ka kula wannan candle ɗin ya riga wannan zuwa. To me da ka yi? Sai ka bar wannan ya zo, kasuwan nan sai ya tafi zuwa supply zone. Ya riga da ya maida, ya yi creating maka BOS a nan gurin, ya yi breaking structure. To da ya tashi kuma sai ya creating order block a nan. To ka san cewa order block ɗin nan zai nemi ya dawo. To ba ma order block ɗin ba, abu guda biyu ne suka haɗu. Akwai abun da nake so ka gane a nan gurin. Duk inda ka kalli order block, most at times akwai fair value gap. Ka kula, ga fair value gap naka a nan. An gane? Candle 1, candle 2, candle what? 3. Sun yi creating maka inefficiency in the market, gashi nan a nan. So since that we have magnet a wannan gurin, mun tabbatar da cewa kasuwan za ta zo ta yi tapping. To the last candle ɗin da ya zamana za ka shiga kasuwa shine me? Shine wannan, kai placing order ka a nan. An gane? Stop loss ɗinka sai ya zama below. Ana fahimta? As muka saka stop loss ɗinmu a nan zone ɗin, sai muka yi creating kasuwanmu daga nan. Kasuwan ai inda ba mu sa stop loss a ƙasan nan order block ɗin ba, ka gani ya riga da ya yi mitigating. To amma muna da stop loss ɗinmu a nan, mun samu fluctuation na market a nan, kasuwan ta sake tafiya sai ta koma. Na gaya maka recent swing high ake targeting a profit. First take profit naka da ka ɗauka. To wai me yasa zaka ɗauki first take profit? In ka kula da ka samu bullish fair, gashi first starting, da ka samu bullish fair value gap a nan, ai da kasuwan ta tashi dawowa ta sake creating ma menene? Bearish. Ban san ko ka gane ba. To ya tabbatar maka a nan gurin za a iya dawowa tunda an samu magnet a nan. So kuma ga a saman na gaya ma always in ka samu FVG akwai OB a samansa, ga order block naka kuma a nan. An gane? So target ɗinka za ka ɗauki wannan order block ɗin ne. So za ka iya tafiya da kasuwa da way da ka ga dama in kana da smart money concept. This is the power of smart money concept. So this is very interested. The next topic, rules of identifying a high fair value gap and order block. Sai aka samu number one a nan gurin yana aligning with the what? Market direction. Wannan is very important jama'a. Mu gane. Muna buƙatar menene? Za a ga bidiyon nan yayi tsawo, ka natsu ka kalle shi ka ji shi da kyau. Wallahi dai taimake ka. So now idan ka kalli market direction tana creating maka higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. So market direction yana baka directives ne na gane cewan kasuwan nan fa yana uptrending ne ko yana downtrending. Idan ka kalli kasuwa a uptrending, muka ce the law is what? Do not trade against the trend. Zaka nemi abun nan ne, bullish.